Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Wannan bawan Allah da yake gabana shine kamar journalist na wannan parti namu. Ina son ji sunan mutumin.
Na'am, Ali Muhammad Manzo Washa, ɗan gidan mai martaba sarkin Washa Muhammad Manzo. A na 31, ni ne ɗan ƙaramin ɗansa wanda kuma ina zaune a nan ƙasar Saudiya.
Masha Allah, tabarakallah. To yalla bai, game da harkar ilimi na yara na ƙasar garin Makka gaba ɗaya ma za a ce. Ko kana da wani goyon baya ko kuma wani kuka da za ka kai wa gwamnatinmu ko safaranmu game da karatun 'ya'yanka, ko kuma gwamnatin tana ta shafe muku kuka wajen wannan abu?
Na'am, akwai koke-koke, amma tunda ita gwamnati tana yi, kuma babu abin da yake ci min tuwo a ƙwarya, musamman jiha ta Damagaram, ɓangaren wannan gabashin namu. Abin da yake raina ne, kuma alhamdulillah kiraye-kirayen da ake, na ji gwamnati ta Mahamadou Issoufou Bazoum ya gabatar da wannan magana ranar da ya je Washa na kwangiransa, ko in ce sada zumunta. Ya faɗa cewa wannan hanya tamu za a je tubalinta, ba ma alƙawari ba ne, za a gabatar.
Yalla bai, ba tare lumfashinka ne ba, ina tambayar ka ne musamman ga zaman mutanen Makka, ga 'ya'yanka wanda suke ka haifa da 'ya'yan 'yan uwa da 'ya'yan dangi. Gwamnati ta muku wani ƙoƙari wajen karatunsu a nan, ko kuma kuna da wani kuka da za ku kai mata?
Akwai kukan mu da za mu kai. Gaskiya wajen karatun yara muna da nakasa wannan ɓangare, kuma muna so a kawo mana makarantar yara kamar yadda kaga ƙasashe kamar Bangladesh tana da akwai a nan, Pakistan akwai ta, da sauran ƙasashe dai ba yana kasu ba, a taƙaice ne. Mu dai Nijar mu ne ba mu, sai ko yan uwa waɗanda suke amfani da ilimin su a gidaje suna taimakawa yaran. To in gwamnati za ta yi haka, muna buƙata a kawo mana wannan makaranta a nan cikin garin Makka, ko in ce ƙasar Saudiya gabaki ɗaya.
Ka san akwai wani karin magana da ake cewa sai jinjiri ya kuka uwar shi take bashi mamma. Kai menene kukanka bisa ga wajen ilimin yaran?
Kuka na, ilimin yara yana da amfani sosan gaske. In yaro yana da iliminsa, akwai certificate a hannunsa, to lalle abu baya ba shi wahala a duk ƙasashen duniya da ya je shi, in dai akwai ilimin. Amma in babu ilimi, yaro duk inda ya tsinci kansa, to zai tsinci kansa ne a halin rayuwa ta ɓata gari gadin garin da ya je. Amma in iya da ilimi, to duk inda ya faɗa, gwamnatin garin za ta yi amfani da shi saboda ya je da iliminsa.
To Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, tunda wani gwamnatin tamu mai yi ce kuma.
Masha Allah.
Kun ji kukan mu magabatan mu, mu mutanen Nijar muna da kuka kenan ga wajen karatun boko na 'ya'yanmu.
Masha Allah.
To Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, sai ka sake jimu.
Masha Allah.